الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan unguwa ta hayin Malam Biliya, unguwa mai albarka. Hayi tana da girma. Wannan unguwa ta Malam Biliya ni ban ma taɓa shigo ta ba sai yau. Dalilin wannan ƙungiya mai albarka. Wannan ƙungiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Wannan aiki da aka ɗauka mai ƙarfi mai nauyi, ake shiga lungu da saƙo, Allah ta'ala ya sa a mizani. Allah ta'ala ya karɓi abin da yake gabatarwa. Wannan aiki yau Allah ta'ala ya kaddare mu gashi mun leko wannan unguwa. Kuma na lura unguwar akwai mutane masu karamci da alama, gaskiyar magana. Na lura an karɓa kira. To muna fata Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Abubuwan da za mu karanta, Allah ya saita harshen mu karanta daidai. Allah kuma ya isar da abin da muka yi daidai cikin zukata, ya tabbatar da shi. Abin da za mu yi kuskure a ciki, saboda ɗalibi ne kuma gani a gaban malamai, har na ji harshe na yana rawa-rawa. Sai na fata Allah ya saita mu harshe na, ya sa duk abin da zan faɗa in faɗi daidai. Allah ta'ala kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Alhamdulillah. Mai gabatarwa ya gabatar, kuma yake maganin cewa a ɗazu kenan kafin gabatarwa nan ta biyu, yake magana cewa yau ita ce rana ta ƙarshe a zagayen wannan shekara daga azumi zuwa azumi. Wannan ƙungiya tana gabatar da darasi ko tana gabatar da karatu duk mako Alhamis Alhamis. Wannan mako Alhamis shine rana ta ƙarshe a wannan zagaye, sai bayan shuɗewar watan azumi mai albarka da ke tunkarowa. To muna fata Ubangiji ta'ala ya taimake mu wannan wata da ke tunkarowa. Ubangiji ta'ala, in Allah ya kaddara rayuwar mu ta kai, muna fata Allah ya taimake mu da jajircewa da yi bauta a cikinta, kuma Allah ta'ala ya sa mu shiga cikin wanda za a yanta a wannan wata mai albarka in Allah ya kai rayuwar ta mu. To alhamdulillah. A ƴan uwa, shugabanni sun gabatar da ni cewa in ce wani abu dangane da abin da shafi wannan addini namu na musulunci. Saboda shi dama musuluncin nan, Ubangiji ta'ala da ya saukar da shi sai ya ainihin aiko shi, ma'ana ya aiko jakada da ya zo da musuluncin nan. Wanda wannan jakada ya isar da saƙo kamar yadda kowa ya sani, kuma bai bar duniya ba sai da ya bar saƙon a hannun ainihin wakilansa. Wakilan su ne sahabbai, suka shiga su ma da gabatarwa, su ma ba su bar duniya ba sai da suka bari a hannun almajiransu. Haka dai abin ya ta tahowa har ya taho zuwa gare mu. To haka tsarin yake, gashi yau al'amarin ya shigo hannun mu almajirai, mu ma za mu ɗan dako da wani abu a ciki. Za mu ɗan ce wani abu, muna fata Allah ya samu faɗi daidai. Allah ta'ala ya ce fa zakkir fa inna dhikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر فإن الذكرى تنفع
Jamil. Allah Ya faɗi a Alƙur'ani ya ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ta'ala ce ya Rasulullahi ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanuwar mumini. Tana amfanuwar mumini. Ashe shi mumini shine wanda in ya ji an ce Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi ne yake karɓa. Idan ka zama kana karɓan abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to haƙiƙa ka zama daga cikin mumini kenan. Allah ta'ala ya ba mu ikon karɓa daga cikin abin da Allah ta'ala ya ce, sannan kuma manzon Allah ta'ala, manzon sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa haka dai. Maudu'in da aka ce zan yi karatu a kai shine abin da muke da ƙishirwarsa, kuma maudu'i ne mai girman matsayi kuma mai faɗin ma'ana. Wannan maudu'i da aka ce in yi magana a kansa, haƙiƙa irin wannan lokacin ba zai gamsar ba a ce za a kewaye abin da ke cikin wannan maudu'i. Ko rabi ba za a iya samu ba, balle a ce gaba ɗaya. Sai dai insha Allah ta'ala duk da haka ba za a rasa ɗan abin da za a ce ba, ko da zai zama haskawa ne. In ya so in an samu wata gaba sai a ƙara ɗorawa kai. Wannan maudu'i da nake magana a kansa shine magana tarbiyya. Tarbiyya. Wanda tarbiyya, yan uwa, wata aba ce mai girman matsayi, tana da girman matsayi, tana da girman sha'ani, wanda malamai masana sun yi bayani akan al'amarin tarbiyya. Suka ce tarbiyya wani abu ne da ya dunkulo ko ya kewaye dukkan rayuwar mutum gaba ɗaya, wanda idan tarbiyyar ta samu, to rayuwar mutum za ga ta ginu, ta ci gaba, sannan kuma ta tafi lafiya lau kuma yadda ake so. Kama tun daga rayuwarsa ta jikinsa zuwa rayuwarsa ta karan kansa, shi kansa ɗin ya san waye shi, sannan kuma ya zama cewa rayuwa ta society, mu'amala kenan tsakaninsa da al'umma, ita ma za ka ta tafi lafiya lau. A lokacin da aka rasa tarbiyya, to za ga duk waɗannan ɓangarori guda uku duk sun damalmale, sun lalace. Kamar irin halin da muka samu kanmu kenan a yau. Saboda lalacewar tarbiyya da taɓarɓarewarta, yau sai muka samu kanmu a cikin wani irin yanayi, yanayin da babu babba a cikin ainihin al'ummar yau. Babba babu shi da ina nufin na ce babba wanda zai fito ya yi magana da harshe ɗaya har kowa ya yarda ya bi. Mun samu kama a wani yanayi, sai dai mai fatan Ubangiji ta'ala ya kawo mana gyara. Amma tarbiyya, ‘yan uwa, za ku yarda da ni in na faɗa, a wannan yanayi da muke ciki tarbiyya ta gama taɓarɓarewa, ta taɓarɓare gaba ɗaya. Idan muka ɗauki hoto kamar guda uku zuwa huɗu don buga misali, za mu ga lalacewar tarbiyya, to kuma za mu zo mu magana akan me ya haifar da lalacewar tarbiyya, sannan kuma menene mafita. In lokaci ya ba mu da izinin Allah, duk za mu tattauna wannan ɓangare, ko da kuwa a taƙaice ne, ba sai an fara ba saboda lokaci. Da farko ‘yan uwa, idan muka kalli al'amarin rayuwar mu ta yau, mu faro daga gida, gidajen ‘yan uwa, mu kalli rayuwa tsakanin ‘yan ainihin iyalai. In na ce iyalai, ina nufin tsakanin mata, mata kenan da cikin gida da mazaje. Za ka samu tarbiyya ta yi ƙaranci. Mace za ga tana ha'intar mijinta, tana ha'intar mijinta, tana masa ainihin abin da ba daidai ba. Sannan miji za ka ga shi ma baya iya sauke haƙƙin da ya kamata ya sauke na ita matar tashi. Duk abin da ya haifar da wannan rashin tarbiyya. Sannan idan ka koma tsakanin iyayen da ‘ya'yan kansu da suka haifa, shi ma sai ka samu ainihin al'amarin da ya taɓarɓare. Uba bai da ikon sarrafa yaro sai abin da yaro ya ga dama. Yaro haƙoƙi da yawa uba sai ga yayi watsi da su, bai kula da su ba. Duk abin da ya haifar da wannan rashin tarbiyya. Hoto na biyu, ‘yan uwa, idan muka kalli zamantakewar mu tsakanin da ainihin abokan hulɗa, abokan mu'amala, za ka samu gaskiya ta yi ƙaranci, amana ta yi ƙaranci. Wannan suna daga cikin manya-manyan abin da ainihin rashin tarbiyya ta haifar. Idan ka haɗa hulɗa tsakaninka da wanda kake tunanin wala Allah ba za ka samu matsala ba, to kila sai ka ce wayyo Allah, sai ka ce yatsa. Abin da ya haifar da wannan lalacewar tarbiyya. Idan muka koma, ‘yan uwa, muka kalli tsakanin shugabanci, shugabanni da wanda suke ainihin shugabanta, Za ka samu shugaba zai take haƙƙin wanda ke shugabanta, zai ma'ana zai aikata sarransa tsakaninsu. Haƙƙin da ke kansa na yin adalci ba zai ba, sai dai san rai da kuma tauye haƙƙin masu haƙƙi. Wa'inda ake shugabanta su ma za ka samu abin da ya dace su sauke a kansu na yin biyayya wa shugaba, shi ma za ka samu babu. Wanda ake jagoranta zai iya sakin harshe a kan shugaba, ya gaya masa duk abin da ya ga damar gaya masa, ya ci mutuncin shugaba, ya faɗi duk abin da zai faɗa akan al'amarin da kila ma ba gaskiya ba ne, labari ya ci. Duk mai haifar da wannan? Wallahi rashin tarbiyya, rashin tarbiyya. Za ka samu a unguwa yara za su ringa yin abubuwa da suka ga dama, ba wani wanda ya sai magana, in yi magana ci bai zama kari. Kila ka samu daga cikin gida iyaye mata za su fito su gaya masa magana, ubannin maza sun dawo su ma su zo su ɗora a kai. Duk mai haifar da wannan? Wallahi yan uwa, duka rashin tarbiyya shi haifar da wannan. Idan muka kalli wannan hotunan, za mu gane cewa haƙiƙanin al'amari a yanzu dai, halin da muke ciki a yau, rayuwarmu tarbiyya ta yi mana ƙaranci, tarbiyya kuma ta taɓarɓare ba kamar yadda ake fata a samu ba. Shi yasa ainihin rayuwar ta mu kullum muke komawa baya, amma a wani gefe kuma sai ake ganin kamar ci gaba aka yi. Gaskiya ci gaba ne na mai haƙar rijiya, ba ci gaba ne wanda yake abin yabawa. Hakika yan uwa, tarbiyya kan ta lalace, tarbiyya ta lalace. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ainihin saita mu, ya ba mu ikon dawowa kan daidai. ‘Yan uwa, tarbiyya saboda girman al'amarinta da girman sha'aninta, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, ya turo shi ya zama manzo, manzan da zai shiratar da al'umma a lokacin da al'ummar duniya ta shiga wani yanayi kwatankwacin irin wannan da muke ciki a yau, ko kuma kila wanda ya fi wannan da muke ciki ta barbarewa. Zamanin jahiliya kenan, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya samu duniya ta yi wani irin taɓarɓarewa, ta lalace, ana rayuwa shige-shigen irin na dabbobi, mai ƙarfi yana danna mara ƙarfi. Haka ake rayuwa a wancan karan, zamanin jahiliya kenan. Duniya da ta gama taɓarɓarewa, sai Allah subhanahu wataala sai ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya gyara duniyar, ya saita ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama babu mai shakkar cewa manzo Allah sai da ya saita duniya kafin ya bata. Sai dai bayan barinsa aka bar addinin a hannun ainihin mamaya mamaya, abin yana ta tafiya, ya ringa sanewa, ya ringa sanewa, har yau gashi mun shigo wani yanayi shige-shigen ko kwatankwaci kwatankwacin irin na jahiliya da ya gabata, ko da ba kai wancan ba, amma an kama hanya. Tarihi ke maimaita kansa. To a wancan zamanin da duniya ta taɓarɓare, Allah ta'ala sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya saita duniyar. Sai manzo Allah bayan da ya shigo da ainihin wannan addini, yana ƙoƙarin jan hankalin jama'a cikin irin karantarwar da yi da bayanan da ya ringa yi, har yakan ce: "Bu'istu li utammima makarim akhlaq." An aiko ni dan in cika manya-manyan ɗabi'u, ma'ana ɗabi'u masu kyau. Sai manzo Allah ya zama kenan shine muallimu tarbiyya, mai sanar da tarbiyya, mai koyar da tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karfafi zancensa ƙwarai da gaske akan al'amarin tarbiyya. Manzo Allah ke cewa: "Innaha amana." Tarbiyyar nan, yan uwa, wallahi amana ce, amana ce. Wa mas'ulatun uzma, mas'uliyatun uzma. Sannan kuma wani al'amari ne mai girman gaske wanda Allah ta'ala zai yi tambaya akan ta ranar alkiyama. Tarbiyya, malami suka ce mushaddidan ala gharsil aqida wal fitrati salima. Ita tarbiyyar nan aba ce da aka gina ta akan ma'ana an tarbiyya takan gina aqida, lafiyayyen gini. Sannan kuma tarbiyya takan ɗorar da fitra salima da Allah ta'ala yakan halicci kowane bawa a kanta. Tarbiyya ita take ɗorar da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullu mauludun yuladu ala alfitra, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Manzo Allah yake cewa Dukkan abin da ake haifa, ma'ana duk jaririn da za a haifa kenan, akan haife shi akan fitra salima, lafiyayyar fitra. Sai dai in aka yi rashin sa'a, aka rasa tarbiyya a wurin iyaye, to sai yaro ya canza. Idan iyaye suka zama Yahudawa ne, sai su yahudantar da yaro. Amma lokacin da Allah ya halicce shi, an halicce shi ne akan fitira salima, lafiyayyen ainihin tsari, tafarki, yana kan tafarki lafiyayye. Sai dai bayan fitowarsa duniya, in ya rashin sa'a ya fito ta hanyar iyayen suka zama Yahudawa, to za su yahudantar da shi, sai ya zama Yahudi. Idan aka rashin sa'a ya fito ta hannun Nasara, sai su nasarantar da shi, sai ya zama Nasari. In ya fito ta tsatsan Majusawa, su ma sai su ainihin ɗora shi akan nasu wannan tafarkin. To in ya fito a tsatsan Musulunci, da shi Musuluncin nan shi ma akwai ainihin koyarwa da yi, wanda in ba a bi koyarwar nan ba, to sai ga shi kuma yaron musulmi ne, amma kuma sai ga ya tashi a wani tsari, shi ba musulmi ba kai tsaye, ba kuma za ka ce mishi kafiri ba, saboda halin musuluncin an yi watsi da shi gaba ɗaya. Kwatankwacin irin halin da muke ciki kenan a yau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafi zancensa akan maganar tarbiyyar nan, yace amana ce, yan uwa. Sannan kuma wallahi za a tambayi kowanmu akan al'amarin tarbiyyar nan. Yadda tarbiyyar nan ta lalace, ta damalmale, to wallahi mu tanadi abin da za mu gaya wa Allah a ranar alkiyama, matuƙar ba komawa muka yi da baya ba, muka yi karatun tanasu, muka nemo ina matsalolin tarbiyyar nan suka samo taɓarɓarewa, sannan kuma wani hanya za mu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkanku masu kiwo ne. Masu kiwo, yan uwa, ba kiwon kaji ba, ba kiwon wasu dabbobi ba, kiwo na mutane. Dukkanmu masu kiwo ne, tun daga kan shugaba har zuwa kan mutumin da ya zama daga shi sai matarsa ƙwaya ɗaya, dukkan masu kiwo ne. Allah ta'ala kuma zai tambayi kowa akan irin kiwon da ya basa. In an baka da yawa, za a tambaye ka da yawa, in ma kana haka baka, za a baka da. To wannan kiwo da Allah zai tambaye ka akai, to wajibi ne ka kula da wannan kiwon, ka yi ƙoƙari ka ga ka tabbatar ka kyautata wannan kiwon, don fa in ba haka ba, rashin kula da wannan kiwon, rashin kyautatawa wajen ainihin tarbiyyantar da wannan kiwon, zai zama yi wa mutum ainihin mummunan hasara ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ingantacce, yake cewa: "Man istar'ahu Allahu ra'iyya fa yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna." Wannan magana haka ta fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq. Manzo Allah yake cewa: "Man istar'ahu Allahu ra'iyya", duk mutumin da Allah ta'ala ya bashi kiwo. Wani irin kiwo? Kiwo na iyali, kiwo na jama'ar gari, kiwo na jama'ar ainihin ƙasa gaba ɗaya, duk yana shiga cikin wannan hadisi. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi kiwo, sai ya zama bai kula da kiwon nan ba, kamar yadda Allah ta'ala ya koyar, kamar yadda Allah ya aiko manzansa ya koyar da yadda ake yin kiwon. Idan mutum ya ha'inci wannan kiwon, bai kula da shi ba, idan ya sakaci har mutuwa ta zo bai gyara ba, shine ainihin matsala. Amma mu yanzu muna da dama, yan uwa, mutuwar ba ta zo ba, to za mu iya gyarawa. Za mu iya gyarawa an muka sa kamar Allah ya ba mu ikon gyarawa. Gyaran bai da wuya in an sa kai za a yi da taimakon Allah. Amma in ba a gyara ba, to manzo Allah ya ce idan mutum ranar mutuwarsa ta zo kuma ya mutu a halin wannan tarbiyya bai kula da ita ba, to tabbas ranar lahira Allah zai haramta masa shiga aljanna. To ko duk wanda Allah ya haramta wa shiga aljanna, menene kishiya aljanna? Shine wuta kenan. Kenan ranar lahira mutum ba zai shiga aljanna ba, makomarsa za ta zama wuta ne. Akan me? Akan tarbiyyar nan da muke magana akai, matuƙar mutum bai kula da ita ba wajen bayarwa. In mutum bai kula da ita ba wajen bayarwa, to tabbas hakikanin al'amari ranar alkiyama mutum zai yi nadama. Za a yi nadama ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya tsare mu yin nadama. ‘Yan uwa, tarbiyyar nan kamar yadda na faɗa ta tabarbare, ta lalace. Me ya haifar da lalacewar tarbiyya? Abin da ya haifar da lalacewar tarbiyya, ‘yan uwa, son zuciya. Son zuciya wallahi shi ya haifar da lalacewar tarbiyya. Wanda idan muka kalli a baya, iyayenmu a baya kafin abin ya same zuwa yau, zaka samu tarbiyyar su ba irin tamu bace. Tarbiyyar su ba irin tamu bace.
To mu me ya haifar da lalacewa ta mu tarbiyyar har ta sauka daga ainihin doron tsarin yadda ake so ta zama, kuma ta haifar mana da wannan matsatsalu? Shine sai na ce wallahi san rai shi ya haifar da wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya koyar da mu yadda matakai bayan matakai da in muka bi su ba za mu fada cikin halin da muke ciki ba a yau na tabarbarewar tarbiyya. Abin da yasa na ce san rai ne, an saki tarbiyya ne, an bar ta ne tun lokacin da aka tashi za a nemi aure. A nan ne aka saki tarbiyya, a nan ne san rai ya shigo, a nan ne son zuciya ya shigo. Shi kuwa dama san rai da son zuciya ba ta haifar da ɗa mai ido. Domin duk inda ka ji san rai, saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shigo. Duk inda ka ji son zuciya, saba wa umarnin manzon Allah ne ke shigowa. Shi kuwa saba wa umarnin manzon sallallahu alaihi wasallam fitina yake haifarwa a rayuwa. Malam, za ka iya tuna min da aya? Falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Jamil. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cikin wannan aya da malam ya karanto mana, amma ya ɗauki gabar da nake so yi magana a kai. Allah ta'ala a cikin ayar yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ta'ala ya ce kaga waɗanda suke ƙoƙarin saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi su yi taka tsantsan. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin Manzo sallallahu alaihi wasallama su yi taka tsantsan, an tusibahum fitna. Saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan zai iya jefa su cikin fitina, aw azabun alim, ko kuwa cikin azaba mai raɗaɗi. To ko babu shakka fitina ta ainihin lalacewa tarbiyya tana daga cikin abin da wannan aya take magana kai. Saba wa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya haifar da wannan fitina da muke ciki. In ba haka ba, kamar yadda nace, tun daga lokacin da aka tashi neman aure, daga aka saba wa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya haifar da wannan lalacewar tarbiyya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ya kamata a nemi aure, ya kuma koyar da yadda ya kamata a bayar da aure. Duka ɓangarori guda biyu, ɓangaren masu bayarwa da ɓangaren masu karɓa, kowanne sai da manzon Allah ya seta hanyar cewa ga yadda za a yi. Shi ko in ba bi wannan koyarwar tashi ba ka saba mata, abinda malam ya karanta mana yanzu, Allah ta'ala ce to ayi takatsantsan, ɗayan biyu zai faru ko kuma duka biyun za su faru. Fitina za ta faru a doron ƙasa, gashi muna cikin ta ta lalacewar tarbiyya. Sannan kuma abin ya ɗore har aka mutu akan wannan sabawar, kuma akwai azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran wanda ya saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai dawo ba har ya mutu akan wannan sabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryatar da mu yadda ya kamata mu bayar da aure in an zo neman aure a wajenmu a matsayin iyaye kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Zala ce idan wanda kuka yarda da addininsa mutum ne mai addini, kuka yarda da ɗabi'arsa mutum ne mai ɗabi'a. To menene addini, menene ɗabi'a? Addini ya zama cewa ɓangaren abin da ya shafi ibada yana ƙoƙarin kiyayewa gwargwadon hali. Farko dai ya zama yana da aƙida, salimiyar aƙida, aƙida kyakkyawar aƙida, ba aƙida da ta ainihin gurɓata ta zama kamar a rufe akuya da fata kura, a rufe kura da fata akuya ba, ba irin wannan aƙida ba. Idan an ce salimiyar aƙida, yana da aƙida irin aƙidar salaf, ma'ana irin aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ya bar jama'a a kanta. Farko ya zama yana da wannan. Abu na biyu ya zama kuma akwai addini, yana kula da addini gwargwadon hali, ba sai ya zama malami ba, amma ya zama yana da addini, yana da mu'amala mai kyau. To wannan ya yi qualify a ɓangare ɗaya kenan. Sannan kuma ya zama ɗabi'a, Domin ita ma ɗabi'a wata aba ce mai girman matsayi. Ita ma lalacewar ɗabi'a tana iya haifar da matsala a zamantakewa na aure. In ya zama bai da ɗabi'a mai kyau, to ko da misali kila yana sallah, kila yana azumi, in ya zama bai da ɗabi'a mai kyau, har yanzu za a samu matsala in aka ba shi aure. Sai manzo Allah ya ce wanda za ku baiwa aure in ya zo nema, ga wasu ainihin ma'aunai guda biyu da za ku jinjina shi. Idan ya hau wannan ma'aunai ya zauna daidai, to ku ba shi aure. Idan kuwa ba ku bi wannan tsarin ba, to haƙiƙa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Haka manzo Allah ya faɗi. Saboda haka wanda ya zo neman aure, ma'auni biyu da manzon Allah ya ce a jinjina shi, farko dai addini. Yana da addini, alhamdulillah. To ɗabi'a fa, shi ma yana da ɗabi'a mai kyau, to wannan a bashi aure. To kaga wannan shine abin da manzon Allah ya koyar. To amma mu yau sai muka canza abin da muka canza, sai muka canza abin da manzon Allah ya ce, sai muka ajiye, sai muka kawo sarranmu shine ma'aunin yanzu. Sarranmu shine ma'aunin yanzu. Idan mutum ya zo neman aure, farkon abin da ake fara dubawa a auna shi da shi, a wani irin matsayi ya zo, yana da ainihin ƙumbar susa ko bai da ƙumbar susa. Ba a lura da magana addini balle magana ainihin ɗabi'a. In dai yana da ƙumbar susa, to ko ma me yake yi, za ka ji an ce yarinya ta yi sa'a, ai ta yi sa'a, saboda yana da fara da ja, ila zai ruɗi iyayen, ya musu hidima, ya yi kaza, ya yi kaza. To daga nan an riga an gama, ba za a koma kan wancan ma'auni ba a kalle shi yana da addini ko bai da addini. In dai yana da naira, yana da fara da ja, to shikenan ya haye. Kaga yanzu an saba da umarna da sassa a wannan ɓangaren. Shi idan mutum yana da addini, yana da ɗabi'a, wallahi ko bai da komai zai kiyaye mutuncin yarinya, kuma duk inda ake shiga a nema abin da zai ciyar da ita gwargwadon hali na halal, zai shiga ya zo ciyar da ita. Shi ko wanda bai da addini, bai da ɗabi'a, to kar kai tambayar abin da zai kawo gida. Kamaya maya kam a gidansa sai abin da aka gani. Sannan kuma zamantakewar gidan, wallahi za a ma'ana irin halin da muke ciki a yau, za a ga ana zamantakewa ne da bai sai da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani auren idan aka yi, yan uwa, za ka samu kila bai wuce sati 2 za a fara samun matsala, bai wuce sati 3 za a fara samun matsala. Yan uwa, akwai auren da na ga an yi shi, ko in ce na ji labarin an yi shi zan ce, duka duka auren nan bai wuce wata 1 ba zuwa wata 2 aka fara samun matsala tsakanin yarinyar da shi ainihin angon, saboda irin yaran nan ne wanda duniyar ta zo hannunsu da wuri, sannan kuma babu addini, babu ɗabi'a. A taƙaice yan uwa, wannan aure da aka yi, wallahi sai da ta kai yaron ya musguna wa yarinyar, yarinyar ta je gida, yaron ya biyo ta gida, ya ci mutuncin iyayen, ba irin abin da bai musu ba, saboda lokacin da yake neman auren iyayen ba su da hali, su shi kuma suna ganin yana da hali, suka ce ya haƙura zuwa wani lokaci, sai ce shi zai yi komai, zai yi komai da komai. Ka san iyaye, wasu daga cikin wasu iyayen zan ce, sai wannan kwaɗayin ya jabin jaye su, suka yadda aka yi komai da komai da yaron shi komai da komai aka yi auren. Yarinyan ba ta da ainihin kataɓus a gidan, da wani abu ya faru zai goranta mata, yar talakawa, yar matsiyata, iyayenki ma sun kasa aure da ke, ni na aure da ke. Me ya haifar da wannan? Wallahi rashin ɗabi'a, rashin ɗabi'a shi ya haifar da wannan, rashin addini shi ya haifar da wannan. Amma lokacin inda iyayen sun kalli mai ɗabi'a mai addini, da irin haka ba za ta so ba. Kuma abin da suka yi wa kwaɗayin kuma bai ci ba, ƙarshe kuma ya saki yarinyar bayan cin mutunci, ya mai da ita bazawara, ƙaramar bazawara. Saboda haka ƴan uwa, kaucewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama sarrai ne, kuma sarrin shi ke haifar da irin wannan matsala. Manzo Allah ya ce in aka zo neman aure wajen ku, kar ku damu da ainihin abin da ke hannun wanda zai aura. In Allah ya so zai aure ta bai da komai, in Allah ya ga dama kuma sai ya azurta shi, ya azurta gidan da ainihin abin da kowa ma zai ci gaba da yin sha'awa. Ai Allah ta'ala ya ga mana cikin Alqur'ani, wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم.
والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum. Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware daga cikin ku, mata kenan, was-salihina min ibadikum, da ainihin nagartattu daga cikin bayanku, wa ima'ikum, da kuyangunku, in yakunu fuqara, idan ma'auratan nan da aka yi aure tsakani sun kasance talakawa ne, yughnihim Allahu min fadli, Allah cikin fallarsa sai ya wadata su. Guda nawa aka yi uwa wanda an yi auren da matsa matsa aka yi auren, amma yau sai ka samu kila ya zama abin kwatance. Suna da yawa. Bal da dama ma idan ka samu galibi masu abin hannu in ya kai ya kawo za ka samu ba sai bayan da aka yi aure ne ma abin ya samu. Galibi a iya samun ya zama nadir, amma galibi sai bayan da aka yi auren abin da ya samu mai ban sha'awan ya samu. Amma duka mai jama'a sukan makanci, sai a ga cewa wanda ya zo neman auren in dai yana da kumbar susa, to sai a kauce wa wancan tsarin, ya ɗabi'a ya addini ba za a ba. To duk lokacin da aka bi tsarin sarrai aka kauce wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama dole sai an fada irin wannan hali da ake ciki. Gashe kaga kenan matsala ta farko daga wurin iyaye. Wa suka zaba wa yarsu, wa suka zaba wa yarsu, sun zaba wa yarsu sarrai, ba su zaba wa yarsu abin da manzon Allah ya ce su zaba mata ba. Idan aka yi sake aka baiwa mara addini, mara ɗabi'a, manzon Allah ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za ka ga fitina da banna mai girman gaske tana faruwa a ƙasa. Halin da muke ciki yau, yaran ga su nan sun fi ƙarfin control ɗin iyayen, balle jama'ar unguwa. Iyayen da suka haife su kansu ba sa iya tarbiyya, ba sa iya tsawata musu tsawatu, balle jama'ar unguwa. In kaga yaro ya tsawatu, da kila ya ji hukuma ne, hukuma ma sai ta matsa galibi, sannan sai ga yaro ya koma kan sai. Me ya haifar da wannan asali? Kaucewa mun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dama ya ce in ba a bi wancan tsarin ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina za ta faru a doron ƙasa, sannan kuma da ɓanna mai girman gaske za su gaba da faruwa. Irin halin da muke ciki kenan a yau. Al'amarin ya buwayi kowa, kowa yana magana tarbiyya ta lalace, tarbiyya ta lalace. Ƴan uwa, kun ji asalin abin da yake ya haifar da lalacewar tarbiyya. Sannan shi kuma wanda zai je ya nemi auren, shi ma manzon Allah bai ƙyale shi haka nan ba, sai da ya tsara masa, ya seta masa hanya ga irin wanda ya kamata ya nema ya aura. Shi ma wannan ɓangaren sai galibi jama'a ake sa san rai, sai aka tashi daga tsarin koyarwa da manzon Allah yi, sai aka koma ainihin san rai. Manzon Allah dama ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, akan auri mace saboda dalilai guda huɗu. Ana auren mace saboda dalilai guda nawa? Guda huɗu. Na farko, ana auren mace li jamaliha, saboda kyanta. Wannan yarinya kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa, kowa in ya ganta yana magana akan ta saboda kyawunta. To wannan kyan yakan ja mai aure ya yi kwaɗayin auren ta saboda kyau. Sannan akan auri mace saboda dukiyarta, tana da dukiya, kila wata hajiya ce, ga gidaje ga motoci, ko an mutu an bar mata, ko kuma kila Allah ta'ala ya azurta ta wata hanyar da ko ba gado ba, yanzu dai tana da dukiya. Za ga wani yana kwaɗayin ya aure ta saboda ya ci banza. Eh, shi ne ai, saboda ya ci banza ana kwaɗayin aure mai dukiya, ana auren mace saboda dukiya. Sannan abu na uku, ana auren mace saboda dangantakarta, ke ‘yar wani babban mutum ne, to shi ma bari ya aure ta saboda ya shiga cikin tarihi ko saboda ya shiga cikin babban gida. Kila ‘yar wani babban malami ce, to bari ya aure ta dan me? Dan shi ma a ringa faɗarsa ya auri ‘yar malam wani. Kila ‘yar babban wani mai kuɗi ce, to bari ya aure ta, kila zai ɗan samu kila ɗan wani abu saboda dalilin wannan aure ne. Wayannan duka dalilai ne da kowane ɗaya yana iya jan mai aure ya auri wacce zai aure.
Na huɗu, manzo Allah sai ce sannan kuma ana auren mace saboda addini. Wannan yarinya tana da addini, ga tarbiyya mai kyau. To wannan tarbiyya da addini yakan sa yakan ja hankali zuwa ga aure mace. Sai manzo Allah da ya kawo waɗannan dalilai guda huɗu da suke jan mai aure ya auri wace yake so ya aura, sai shi manzo Allah ya ba da nashi zaɓi. Sai ya ce fazfar bi zati din. Idan ka tashi aure, to ka zaɓi mai addini. Ka zaɓi mai addini. Don in ka zaɓi mai addini, to haƙiƙa hannunka zai danshi, ai ma'ana albarka za ta ainihin ɓuɓɓugu a cikin gidanka. To shi ma a nan sai ma'auratan masu yin aure, masu neman aure kenan, sai suka aje wannan tsarin da manzon Allah ya zaɓan nan na ƙarshe, ya ce a zaɓi mai addini, sai aka aje. In ka ga ana marari, ana rabibi a kan yarinya, to za ka samu wannan na ƙarshen shine a baya, ba a cika kula da shi ba. Ko dai saboda kyau, ko saboda dangantaka, ko saboda ainihin abin da kuɗi galibi. Amma me addinin nan da inda ita aka aura, to za ga an samu ainihin lafi, ma'ana albarka za ta faɗu a gidanka. To kaga ɓangarori biyun nan da aka saba. Shi masu bayarwa sun saba nasu, madadin su nemi mai addini mai ɗabi'a a bashi, sai aka aje wannan, sai dai wanda yake da fara da ja yake da kumba susa. Shi kuma wanda aka ce nemi mai addini, shi ma ba zai nemi mai addini ba, wacce take kyakkyawa, a bar fada, a bar sawa a gaban mota, ita ce ta nema. Shi ma sai kaga duka biyun an kauce koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ko yanzu malam ya karanta mana aya Alqur'ani. Allah ta'ala ya ce a yi taka tsantsan, domin kaucewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haifar da fitina mai girman gaske, sannan kuma yana haifar da azaba mai raɗaɗi a ranar lahira. To fitinar da muke ciki a yau ta lalacewa tarbiyya, wallahi yan uwa, asali kun ji abin da ya haifar da ita. Duk wata magana da za a faɗa, to dole sai an dawo kan wannan, don ita ce asali. Kaucewa umarnin manzon Allah da aka yi sai ya haifar da wannan. To daga nan kuma ita fitina in ta tsoro, to za ka samu kuma takan yi rishi, takan yi rishi, ta yi rishi. To wannan fitinar ta tsoro sai ta ringa haifar da rassa daban-daban daban-daban daban. Duk wata lalacewar tarbiyya da zaka ji, duk wani ta'addanci da zaka ji, wallahi wannan shine asalinsa. Dan ta'adda ya zama nan ta'adda, inda ya fito a katsan gida mai kyau tsakanin uwa da uba, ya samu tarbiyya mai kyau, wala ba zai ta'addancin ba. Idan kaga yaro a unguwa ya gagari jama'a, ya gagari jama'a, in dai ba abin da Hausawa sukan ce zakka ba, to za ka samu mafi rinjayen kadiba, za ka samu asali iyayen ne suka haifar da matsala. Iyayen ne daga wajen su aka samu ba su kula da tarbiyyar yaron ba. To kuma shi akwai wata ka'ida da malamai suke faɗi cewa faqin shay'in la yu'ti, duk wanda bai da abu baya bayarwa. Asali wanda ya zo neman ya a wajenka ba mai tarbiyyar ba ne, ba mai addini ba ne, sai ka bashi. To kana sare za ka ga tarbiyya ko a wurin abin da ya haifa? Kalla, ba za ka gani ba. Ita wacce aka auren ba mai tarbiyya ba ce, kyan ne dai kawai, kyan dan maciji. Ita ma kar kai tunanin za ka samu ainihin tarbiyya a wannan wajen. To sai suka haɗu, sai suka haifar da ɗa. Ya kake kallon wannan ɗan zai zama? To irin wannan shi ma ya girma a wannan tsarin, shi ma ya tashi sai ya ƙara ɗorawa, sai ya tashi je ya nemo wata kwatankwacin irin haka ɗin, sai ya ƙara ɗorawa. Wallahi yan uwa, da haka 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 har muka samu kanmu a irin wannan yanayi da muke ciki. Yan uwa, wannan ciwon, wannan shine ciwon. To menene mafita? To menene mafita? Ya kamata a ce ga mafita, kuma ga malai na ce mun ga lokaci yayi.
Ga mafita ga lokaci.
Eh, ga mafita ga lokaci. To duk da haka ne, ko yaya ne, ko da minti 2 ne zuwa 3, yi haƙuri. Wallahi mafitan nan a wajenmu dole sai mun koma kan wancan tsari da aka bar shi a baya. Na ƙoƙarin mu kula da wa ya kamata mu baiwa ‘ya'yanmu, sannan kuma mu kula da wa kuma ya kamata mu nema in za mu nemi aure. In aka ɗauki wannan, insha Allah an kafa foundation mai kyau. To fa duk da an kafa foundation mai kyau ɗin kuma, sai manzo Allah bai bar gidan haka ba, sai koyar da wani tsari da in Allah ya haifar da Allah ya sa an haifar da zuriya a wannan gidan, to shi ma ga yadda manzo Allah ya koyar ya ya kamata a koyar da tarbiyyar gidan. Duk da ko da an samu mutum namiji mai addini an bashi ya, ka sami mai addini ka aura, to fa kuma ba wai da an haihu kuma za a saki yaran sa kaka ba, su ma fa sai an sa ido, sai an kula. Shine hadisin da mun buɗe karatu da shi da manzo Allah yake cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Yanzu an haifi yara, su ma akwai yadda manzo Allah ya saita yaya za a yi musu tarbiyya. Wani lokaci ana sakin tarbiyyan, ana sakin ta ita ma'ana, amma wancan shine asali. Shine asali. To amma bayan an zauna an samu zuriyar, shi ma kuma akwai yadda manzo Allah ya ce a bi wajen tarbiyyantar da yaran. Har yau shi ma in ba abu ba, shi ma yana haifar da matsalan kaga yara sun zama kamar ba su da iyaye a gari, irin yadda za su dinga yin abin da suka ga dama. Saboda shi ice tun yana ɗan yake tankwara shi, idan ya riga ya girma a kantare, to ba ka iya dawo da shi daidai, sai dai ka karya shi ko kuma ka haƙura da shi a tafi haka nan. Haka yaro yake a lokacin da yake ƙaramin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da kawo ɗazu, kullu mauludun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Duk yaro za ga an haife shi akan tsari. To iyayen su ne za su ƙara seta masa tsarin, ko dai su barkata shi ko kuma su taimake shi a wurin tafiyar tsarin. Shi yasa to manzo sallallahu alaihi wasallama sai ta cewa to in an sami yara ga yadda za a yi musu tarbiyya, tarbiyyar da za su haifar da ainihin al'umma ta gari bayan girmansu. Na farko, a gurguje yan uwa ku yi haƙuri, ko da biyu ne kaɗai in faɗa saboda lokaci. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce mai girman gaske ya gaya mana cewa muru abna'akum lis-salati li sab'in. Hadisan suna da yawa, bari in ɗauki wannan ɗayan kawai yi magana kansa ko kuma guda biyu. Daga cikin abin da yake bayar da tarbiyya mai kyau, yaro a ɗora shi akan doron addini. A ɗora shi akan doron addini. Lokacin da yaron ka yake ƙarami, to ka ainihin kula da addininsa. Daga cikin babban abin da za a fara kulawa da shi ne ainihin abin da ya shafi sallah. Manzo Allah ce yaro in yana ɗan shekara 7 a kula da sallarsa. A fara koya masa sallah yana ɗan shekara 7. Ya ake yi, ya ake yi, tun daga gida ana koya masa, in ya ƙara girma ana tahowa da shi masallaci. Da haka nan ana masa gyara har ainihin addininsa ya tsayu. Saboda ita sallah yan uwa ita ce take saita bawa. Rashinta tana barkata bawa gaba ɗaya. Allah ta'ala ce wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Sallah tana saita ɗabi'ar bawa, tana gyara ainihin sulukinsa. To idan yaro aka saita shi tun yana ƙarami, aka koyar da shi addini, ana koya masa sallah, manzo Allah ce tun yana ɗan shekara 7 ba koya masa sallah. In ya ga ɗan shekara 10 baya yi, a dake shi. In suna da yawa a raba musu wurin kwanciya. Duk wannan daga cikin tsarin tarbiyya. Abu na biyu, ‘yan uwa, a gurguje, akwai adalci tsakanin ƴaƴayen. Manzo Allah yake cewa ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Wani lokaci a gida uba ke koya wa yaro gaba tsakanin ƴaƴansa, ya fifita wannan yaro akan wannan yaron, sai ga an samu matsala cikin gidan. Har yaro ya fahimci cewa an fi son wani a kaina, sai ga adawa tsakanin shi da yaron. Kuma da rashin girmamawa tana iya shiga tsakanin yaron da kuma uban nasa idan ya fahimci kamar uban yana nuna masa wariya. Shi ma wannan uba yana iya barkata tsakanin ‘ya'yansa in rashin adalci ya kasa shiga ciki. Wa'annan abubuwa, ‘yan uwa, abubuwa suna da yawa, suna da faɗin ma'ana, amma saboda lokaci ba zai ba da ba, to dai na ɗan fara haskawa. Wala Allah kila malami na gaba zai iya dasawa, ko kuma in mun samu wani lokaci sai mu ɗora akan irin wannan. Amma gida in aka seta shi tun karan farko wajen nema da wajen karɓa, sannan bayan an haɗu ɗin an ɗaura auren an samu zuriya, shi ma kuma aka ɗauki wannan saiti da manzo Allah ya saita na a tarbiyyantar da yara, to shine sai ga an haifar da ƴaƴaye masu albarka, ƴaƴayen da ba za su buwayi mutane ba a unguwa, ba za su buwayi al'umma ba, sannan kuma iyayen ba za su ce wayyo Allah ba kai. Kamar ko in ba haka ba, wannan fitina mai girman gaske ita ce muke ciki a yau sakamakon saba umarnin manzo Allah da muka yi. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon farkawa daga wannan baccin, mu dawo kan saiti, mu yarda mu ba da ƴaƴayenmu a wurin wanda ya dace mai addini. In za mu nema, mu yadda mu nemi mai addini. To wallahi da haka sai ga an samu canji nan gaba. Amma in ba haka ba, aka ci gaba tafiya da wannan, za mu yi ta ihu, za mu yi ta magana lalacewar tarbiyya, kuma kullum abin sai dai ya ci gaba da yin gaba. Allah ta'ala ya sa mu farka mu gyara. Wa'inda suka fanɗare da cikin ƴaƴayen namu, Allah ya dawo da su kan hanya. Wa'inda muke ganin suna kan hanya, Allah ta'ala ya ƙara tabbatar mana da su akan hanya. Allah ya taimake mu wurin kiyaye wannan kiwo da Allah ta'ala ya ba mu. Allah ya raya mana yaran, ya musu albarka. Mu kuma Allah ta'ala ya taimake mu wurin dorawa kamar yadda ake so mu dora. Ina ganin sai in takaita daidai wannan gabar saboda lokaci. Abinda na faɗa ya zama daidai, ina fata Allah ta'ala ya bani lada, Kuma Allah ta'ala ya tabbatar da shi a zukatan wanda suka saurara, ya ba su ikon aiki da abin da faɗi ya zama daidai. Abin da ne kuskure kuma, wannan dama gidan kuskure ne domin ɗalibi. Karancin ilimi ya haifar da wannan. Ina fata Ubangiji ta'ala ya gane da ni kuskuren, sannan kuma ya bani ikon gyarawa, kuma abin da na faɗa kuskure ya shafe shi a zukatan wanda suka saurara. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ƙungiya Allah ya mata albarka, iyayenmu shugabanni ga sunan, Allah ta'ala ya musu albarka, ya ƙara ƙwarin gwiwa. Wannan aiki da ake yi, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba. Assalamu alaikum warahmatullahi.